Ilmantarwa da kuma ƙarfafawa mata ba shakka an yi shi ne domin tallafawa da kuma ganin cewa al'umma ta bunƙasa. Kuma wannan haɗin gwiwa ne an taimakawa mata na jihar Jigawa domin mara ƙoƙarin da gwamnatin ta jihar Jigawa take yi wurin ganin cewa matasa sun samu aikin yi. Shugaba na ƙasa na ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyi na wayanda ba na gwamnati ba da kuma samar da ci gaba ya bayyana cewa wannan horaswar da biyan bashi ne aka yi zuwa ga matan jihar Jigawa bisa ɗimbin ƙuri'u da suka zuba a lokacin da aka gudanar zaɓe na shekara ta 2023. Bayan wannan horaswar dai, ana sa ran cewa gwamnatin jihar ta Jigawa za ta ƙarfafa wayannan matan da wani abu muhimmi, inda ya yi kira ga wayannan matan da za a horas da su ba da haɗin gwiwa, su kuma mai da hankali ga abin da ake koya musu, su kuma dubi wannan karamci na cewa wata dama ce da suka samu.
Idan ka ƙarfafi mace, insha Allahu ta'ala, kamar ka ƙarfafi gida ne, ka ƙarfafi iyali ne. So wannan ta sa muka ga akwai buƙatar mu zo mu ba su horo na musamman, mu kuma neman musu tagomashi da tallafi daga gurin gwamnati. Bayan an horar da su, in Allah ya yarda, an kuma ba su gudunmawar da ya kamata a ba su, mu kuma za mu bibiya na tsawon lokaci, saboda shekara 2 muka ba su muna bibiya da mun ga kowace ta tsaya da ƙafarta, insha Allahu ta'ala.
Wannan abin da muke yau abu ne wanda yake yan kungiyoyi na matasa domin a ba matanmu ƙananan 'yan mata haka da kuma daidai magidanta su samu hanyoyin yin sana'a, kuma a training ɗinsu da hanyoyi da yadda za su samu yadda za su dogara da kansu ba tare da sun dogara da mazajensu akan yin abubuwa ba.
Akwai abubuwa da yawa da muka tsara kuma muke yi ƙarƙashin sahalewar mai girma gwamna, wanda kaso 40 zuwa 38 zuwa 40 duk abubuwan da suka danganci mata ne. Muna shirye-shirye. A baya mun ba da jari ga ɗan ƙananan sana'o'i, mun ba da ayyuka. Akwai cikin satin da ya wuce mun ba da ayyuka a federal government wajen mutum takwas, wanda duk 'yan cikin jihar Jigawa ne. A cikin wannan satin da ya gabata mun ba da ayyuka da muka haɗa kai da Federal Revenue Services mutum 20, wanda mutum shida daga cikin mata ne.
Sauran wayanda suka maganta da kuma manyan baƙi da suka halarci wurin shine kwamishiniyar mata, kuma wakilin shugaban jami'ar tarayya ta Dutsin-Ma, da kuma kakakin majalisar dokoki na jihar Jigawa, sai kuma shugabannin ƙananan hukumomi na jihar Jigawa, da kuma wanda ya wakilci sarkin Dutse, wato Boran.